Wannan karan fa mun yi shi ne da cewa akwai matakan da DSS musamman da jami'an tsaro ya kamata su ɗauka kan waɗansu da suke kawo barazana ga rayuwar Malam Lawal. Kuma shi yana da 'yancin ya koyar da addini yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Ko waɗanda suke mai barazana kuma sunayensu na ɗaiɗaikunsu, sunayensu na kan takarda. Mutumin nan kuma rayuwarsa na abun nan, akwai barazana ga rayuwarsa, sun fi a ƙirga. Akwai wanda ma akan mimbari suka yi. Yau sama da wata nawa yanzu aka zauna da su Shura, ba su ɗauki wani mataki ba. That means sun gamsu da abin da ya faɗa. Sunana Barista Ibrahim Umar Abere. Ni lawyer ne kuma ni ne lawyer Malam Lawal Triumph.
Akwai ƙorafi da wanda kake karewa ya yi akan wasu mutane, kuma sai muka ji kwatsam kun janye daga wannan ƙara. Sai a ce menene abin da ya sa kuka ɗau wannan mataki?
Eh, inda wanda wato mutane sun ga takardar ƙara. A lokacin da mutum ya yi sharhi akan abu kuma bai san shi ba, to dole ya jahilci waɗansu abubuwa da suke ciki da abu ya kunsa. Shi takardar ƙaran yadda yake enforcement ne, enforcement na fundamental right. Kuma aka jera waɗansu sunayen waɗansu duk wanda ake ƙara a ciki. Shi babban wanda muke ƙara a wannan case ɗin su ne DSS. DSS kuma an samu daidaito da su, an zauna da su. Ok, an fahimtar da mu domin akwai waɗansu takardu da muke ƙorafin cewa an yi ta kaiwa na neman wato services nasu kuma ba su yi acting on it ba. Inda mutum ya ga takardar ƙara akan DSS muka yi, har mun yi attach waɗannan takardun, amma DSS suka yi mana clarifying cewa an ɗauki waɗansu matakai ne, amma mu ba mu san cewa ga matakan da aka ɗauka ba. Abin da muka zauna kenan aka samu fahimtar juna cewa ga abin da ya faru kuma ga matakan da suka ɗauka. Kuma mu mainly su ne, inda mutum zai karanta takardar, su ne mainly waɗanda muke magana a kansu. Kuma alhamdulillah sai muka janye, muka ce to za mu janye, kuma muka janye. Sauran mutanen, misali yadda na ji wani lawyer ke magana a kai, sauran mutanen misali kamar Shura, a takardar Malam Lawal hatta wato yabon Shura ma ta yi, domin ya nuna cewa Shura bai kama shi da wani laifi ba kwata-kwata. By way of explanation, bai nuna Shura yana da problem da Shura ba, bai nuna yana da problem da state government ba. An sa su ne a matsayin parties ne kawai. Ok, an sa su a matsayin parties ne kawai akan gamayyan wato maganganun da ake akan shi Malam Lawal. Amma tabbas yabon Shura ma muka yi a cikin takardar, domin mun nuna cewa Shura ta abun da ya ga dama, wato ya kamata, kuma ba kama shi da wani laifi ba a iya sanin mu. Kuma state government suna aiki da abun da Shura ta yi. So ba wani maganan cewa yanzu suna da cikakken 'yanci da su je su shigar da ƙara domin an janye ƙara. Domin wannan maganan ita ma jahilci ce, domin su mutanen da suke waɗannan maganganu a social media game da janye wannan ƙaran, ai su suka kai state government da Shura kotu cewa a ɓata duk abin da suka yi. To kaga cewa yanzu in zan cewa yanzu ne Shura take da 'yanci ta yi abu, ai su dama sun nemi kotu, kowa ya ga takardar su a social media da suka certiorari da kuma order of mandamus cewa kotu ta tilasta wa state government ta kai Malam Lawal kotu kuma ta ɓata duk abin da Shura ta yi. Yanzu ne suke da
Ta ɓata ko dai ta yi hukunci?
Ta ɓata, ta ɓata shine yayi abin da ake kira certiorari. Ɓatawa kenan, a ce duk abin da Shura ta yi ya zamanto ba daidai ba ne, kotu ta lalata shi. Abin da fa suka nema kenan. Su ɗin ne yanzu suke da bakin magana cewa tun da Malam ya janye, Shura tana da cikakken 'yanci ta je ta shigar da ƙara. Dama ai su suka hana Shura, su suka cewa Shura a ɓata aikin Shura.
To amma ina zargin 50,000 da suka nemi za ku biya su na ɓata musu lokaci?
Wannan zancen 50,000, wallahi dariya. Dole inda akwai wanda ya je kotu a ranar, to zai gane cewa mutum yaron nan da ya fito yana maganganu a matsayinsa na lawyer ya yi wannan maganan, wallahi inda ya san abin da yake mai daidai, bai kamata ya fito da wannan maganan ba. Domin a kotu, inda akwai wanda yake kotu ranan zai ba da shaidan nan. A kotu ranan da ya nemi a bashi 50,000, aka ce na me? Ya ce na cost. To kai da baka yi filing na komai a gaban kotu ba, za ka zo karan nan fa da aka shigar ya fi wata ɗaya yanzu. To a irin karan nan da ake shigar, a tambi kowane lawyer da ya san abin da yake yi, kwana 7 aka ba duk wanda yake da korafi wanda aka yi kara ya kawo martaninsa.
To an fi wata ɗaya yanzu, shi wannan lawyer bai kawo martani ko ɗaya ba, ko takardar tsire bai da shi a gaban kotu. Amma shi ne ya zo ranan da aka janye ya ce wai yana neman cost. Wallahi kotu ma bai kamata ta saurare shi ba kwata-kwata. Na ɗaya kenan. Na biyu, in yana neman cost, ai akwai abin da zai yi da zai sa ya nemi cost. Ba wani takarda da yake da shi a gaban kotu. Da ya nemi cost na 50,000, kotu ta ce ba za ta bayar ba. Ya ce wato a bashi ko 10,000 ne. Ko duk wanda yake kotu shaida ne akan wannan maganan da nake. Ya ce a bashi ko 10,000 ne na kuɗinsa da na kuɗin appearance nashi da ya zo kotu da shi ranan. Shine kotu ta ce ta yi warning nashi. Kotu ta yi mai tsawa cewa kana ba a neman, kai ka san cewa ba a neman appearance a gaban kotu, domin in na recording naka cewa ka nemi appearance, to za a yi amfani da shi against you nan gaba a matsayinka na lawyer. Sai haka fa aka yi watsi da duk maganganun da ya yi na rashin hankali.
Wanda yake karewa, Ibrahim Isa, shugaban Kadiriya Najeriya, ya yi zargin cewa kai matsayinka na lauyan Malam Triumph, kai ka nema ko kuka nemi afuwa daga ɓangaren ku a yafe muku waɗancan kuɗaɗe.
Wani kuɗin kenan?
Wanda ya nema 50,000 na ɓata masa lokaci da wanda yake karewa da kuka.
Ai shi aikin lawyer, a duk lokacin da mutum ya ce yana neman cost, wato an ɓata mai lokaci kenan, wato a biya shi kuɗin ɓata lokacinsa da aka yi, shine fa cost, ba wai ya aje wani kuɗi ne a kotu ba. To a lokacin da mutum yake neman cost, ana cewa yadda ake cewa cost follow event, cost follows event, wato sai kai wani abu zaka cancanci a baka cost. Shi wannan fa har yanzu yana gaya da shi game da wannan shari'a gaban kotu, bai taba ba kawo takarda. Ranan ne kawai ya zo, kuma babu memorandum of appearance, babu wani abu da ya nuna cewa ma ya shiga shari'an. Kawai fa kamar lawyer ne kawai a ɗauko shi daga titi a ce je ka tsaya mana, ka sa riga ka je ka tsaya mana, kuma a kan shari'an da bai ma san abin da ake ciki ba.
Wanda kake karewa, Malam Triumph, bayan ya janye wannan kara da ya shigar da waɗannan bangarori, su kuma ɓangaren su Malam Ibrahim Isa Makwarar da suke zarginsa da ɓatanci har suke nemi hukumar kwamitin shura ya gabatar da shi gaban kotu, sun ce suna dama da shari'a kuma yanzu za su ci gaba da shari'a akan zargin da suke masa cewa kamar ma a korafinsu da suka gabata ana jan kafa. Ya kuka kalli ko me za ku ce akan wannan sabon korafi?
Yanzu maganan da suke cewa suna da wani shari'a, su fito da shari'an da suke da shi na cewa a gabatar da shi a gaban kotu. Sai su fito da shi, ba wai kawai a tsaya media kowa ya tsaya yi. Duk wanda yake da zargi yana da wani shari'a kwakwara wanda zai tabbatar da cewa mutumin nan ya yi laifi kuma a gurfanar da shi ga kotu, ya fito da shari'an kowa ya gan shi.
Me yasa ku ba kwa so a gabatar da wanda kuke karewa gaban kotu akan wannan?
Ba abin da muka ce ba kenan. Ba abin da muka ce ba kenan. Mu yadda na gaya ma, wannan karan fa mun yi shi ne da cewa akwai matakan da DSS musamman da jami'an tsaro ya kamata su ɗauka kan waɗansu da suke kawo barazana ga rayuwar Malam Lawan. Kuma shi yana da 'yancin ya koyar da addini yadda kundin tsarin mulki ya tanada a matsayinsa na cikakken ɗan Najeriya. Kuma yana da 'yancin cewa in yana koyar da addinin nan fa kada a yi barazana ga rayuwarsa. Wallahi abun da karan fa ya kunsa kenan. Ba wai an ce wai yana neman kada a gurfanar da shi a kotu ba. Ba haka ba ne. Duk wanda yake kalubalanta wannan kuma ya je ya dubi takardan karan. Ai it's a public document, yana kotu.
Kuna zargin ana masa barazanar ne kamar?
Sosai ma, akwai waɗanda suke mai barazana kuma sunayensu na ɗaiɗaikunsu, sunayensu na kan takarda. Kuma mu sai muka ɗauka cewa DSS ba su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka ba. Abin da ya sa kenan har muka yi attach na waɗannan documents cewa ga petitions da aka kawo muku fa ku ɗauki mataki ba. Mutumin nan kuma rayuwarsa na abun nan, akwai barazana ga rayuwarsa kuma.
Barazana ta wace iri fuska?
Aha, so nawa kowa ya sani so nawa ake mai barazanar kisa a wannan garin. Mutane da yawa ya sun fi a ƙirga. Akwai wanda ma akan mimbari suka yi. Akwai haka yake. Kuma mutane na iya zuwa su duba a social media, haka yake. So abin da kenan fa ya je nema a gaban kotu cewa yana da yanci a matsayinsa na ɗan Najeriya ya yi koyarwarsa na addini, ko ba haka ba? Na biyu, akwai ƙorafe-ƙorafen da yake kaiwa gaban jami'an tsaro ba su ɗauki mata, musamman DSS ba su ɗauki matakin da ya kamata ba. Da kuma suka yi mana bayanai cewa ga matakan da suka ɗauka, muka gamsu. Me amfanin shari'a? So abin da ke faru kenan.
Ba wai ya je kotu ne a dakatar da mutane kar su kai shi kotu ba. Wannan kwata-kwata ba haka ba ne, domin ai ba wani dakatar wanda ya yi yau sama da wata nawa yanzu aka zauna da su shura, ba su ɗauki wani mataki ba. That means sun gamsu da abin da ya faɗa, sun gamsu da abin da ya faɗa. Kuma a takardan wannan karan, yadda na gaya ma, har wa yau yabawa shura yayi.
Ce shura sun gamsu, ba a ji sun fito har yanzu da wani sakamako na ƙarshe akan wannan matsala ba.
A fahimtar mu sun gamsu da abin da ya faɗa. A fahimtar mu, domin ba abin da ba wani laifi in dai ta fiskan dokar Najeriya ne, abin da Malam Lawal ya yi kame aka kai shi gaban shura, babu wani abu a wajen da yake da sunan laifi. Kuma section 36 of 12 na constitution na nuna da cewa in dai akwai abin da ake kira laifi, dole ya kasance wato yana ƙunshi a wani kundin tsari na laifuka. To duk abin da ya yi kame aka kai shi wannan wajen na shura, ba wanda yake da sunan laifi har yanzu, inda dokar Najeriya za a amfani da shi.
AMC Hausa, hasken al'umma.